Da karatun Qur'ani da yawan salatin Annabi ababai ne da ke sa Ubangiji ya ansa bukatunka. Da tuba da istighfari, yawan koma zuwa ga Allah, ababai ne da Allah ke sa ya ansa bukatunka. Wannan bai hana ka roƙa din ba, amma ana nuna maka yin wannan din, ka kudurce bukatun a zuci, kuma kana yin waɗannan zikiran tare da hararo ma'anoninsu, Allah na iya biya ma buƙatar. Ba sai ka ce ya Allah ba ni da, ya Allah ba ni in ci zaɓe, ya Allah ba ni mota, ya Allah ba ni kaza, ya Allah ba ni kaza. Ka duba duk kisar annabawa, haka ba ne ba? Qur'ani ne, in mutum ya bi Qur'ani ya huta, amma in ya bi tatsuniya da mafarki ya wahala. Ba wahala da kai ka shiga ciki irin wahalar da Zunnun ya shiga ciki, shine Annabi Yunus, wanda kifi ya haɗiye shi, faltaqa mahul hutu wa huwa mulim. Kifi ya haɗiye shi a lokacin ya kasance ga duhun cikin kifi, ga duhun ruwa, ga duhun ƙarshen ƙasa, kaga duhu bayan duhu kenan. Kuma gashi da rai Allah bai zare masa ransa ba, amma a lokacin ba addu'a ya ba, tasbihi yayi. Allah ce falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi. Ba dan yana cikin masu tasbihi ba, da ya zauna cikin cikin kifi har ya zuwa tashin kiyama. Menene?